بسم الله، الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط. وبعد، 'yan uwa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna yi muku sallama ta Musulunci, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda bai buya gabarin saninku ba, wancan sati maluma sun kallafa mana mu nuna yadda ake wanka na Musulunci, kuma muka koro gwargwado, muka ce muku wanka a cikin Musulunci ya kasu 12 akan ra'ayin wasu maluma. Muka sanya shi kamar yadda maluma suka nuna a cikin wani ramzi, suna cewa jahanaku, jama'u, adabasu. Muka yi bayani, muka ce jahanaku na farko janaba, ha'un nan kuma haidu. To a yau za mu ci gaba da sauran bayani, a ƙarshe kuma mu nuna wannan wanka yaya ake yinsa. To alhamdulillah, mun yi bayani, muka zo muka saya kan bayanin haida. To in mun fita na haida, she mu zo jahanaku nun, shine annifas. Me maluma ke ce ma annifas? Annifas huwa damul kharij min qublil mar'a bisababil wilada. Wai abin da ake ce ma nifasi shine biki, shine wani jinin da ke fita daga gaban mace da sababin haihuwa. Idan mace ta haihu, jinin da ke zuwa mata ana ce mishi jinin biki, mana nifasi. Shi wanga jinin bikin nan kuma menene ainihin tsawon zamaninsa? Malumma fuqaha'u sun tabbatar da cewa mafi ƙarancin zamanin nifasi shine hararu ɗaya, ma'ana idan mace ta haihu, jini yana iya zuwa sau ɗaya, shikenan ya yanke. Akan haka, da a ce mace za ta haihu, ranar da ta haihu she jinin ya yanke, ko kuma a'a, mace ta haihu ba tare da jini ba, to wannan mace za ta yi wanka ta ci gaba da ibada. To idan ya dace ta yi wanka ta ci gaba da ibada, ana nan sai jinin ya sake dawo mata, yaya za ta yi? Yanda za ta yi, sai ta duba lokacin da jinin ya yanke da yanzu da ya dawo, kwana nawa ke tsakaninsa. In an samu kwana 15, to she ta tabbatar da jinin da ya zo na biyu nan jinin haila ne. Amma in bai kai kwana 15 ba, sai ta hada da na farko, ya kasance daga ainihin cikan wannan jinin bikin nan ne. Haka kuma mafi yawan kwanukan haila kwana ɗaya ɗaya 60 ne. Wani kauli aka ce kwana 40 ne. Akan hadisi da muka samu daga Ummu Salama, tana cewa kanatin nufasa'u tajlisu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 40 yawman. Wai mata masu jinin biki sun kasance a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zama kwana 40. To wannan shine ya tabbatar mana da ra'ayin wayanda suka ce kwana 40 ne. To akan haka nan muke ainihin tunasarwa ga iyayenmu mata, idan mace kin haihu, ko kwana ɗaya ne ko kwana biyu ko wani irin kwanuka ne jinin ya yanke, za ki wanka ki rinka ibada, ba za ki jira cewa sai kin yi kwana 40 ba. Ina jin albarkacin makarantun mata da aka buɗe, yawanci wayannan ababa an rage. To wanda baki san wannan ba, ki ji, idan kika yi salki, kaki ce wai sai kin kai kwana 40. In kin jira haka, duk sallolin nan da ya wuce ki, daga ranar da jinin nan ya yanke za ki biya wannan sallah, Allah zai kama ki da wannan sallah. To Allah ya sa mu dace, sai a kula. Idan mace na tare da jinin haila ko jinin biki, akwai wasu ababa da bai ainihin halatta gare ta ta aikata ba. Na farko, ababen da ya haramta akan mai haila da mai jinin biki shine ababen da ya haramta akan mai janaba da muka koro wancan sati. Akan haka, mace mai tare da wannan jini ba ta sallah, kuma ba ta tawafi, haka kuma ba ta zama a cikin masallaci, ba ta karatun Kur'ani, haka ba ta taba Alkur'ani. To amma a nan akwai falkarwa, akwai dara juna sani da malumma suka yi. Malumma Suna nuna cewa wasu malumman sun ce ya halatta ga mace ta taba allo ko ta rubuta ayoyin Alkur'ani akan allon nan saboda karantarwa ko kuma saboda ita a karantar da ita, wannan yana halatta. Ko kuma a wurin zuwa ajiye shi da ainihin wurin daukowa, in dai ta zama almajira ce ko malama ce. Haka kuma har ya kai malumma suna cewa wannan nasil mutaakhirin kenan, amma nasil mutaqaddimin sun nuna cewa idan mace na tare da jinin haila haramun ne ta taba Alkur'ani. Amma nasi na mutaakhirin sun nuna cewa idan mace almajira ce mai zuwa makaranta ko malama ce mai karantarwa, ya halatta gare ta ta taba Alkur'ani. Kuma aka ce almushaful kamil, Alkur'ani wannan cikakke, ba ma ainihin rabi ba. Wannan in ka duba cikin littafi mai suna Hashiyatul Khirshi za ka ga wannan bayani, wallahu a'lam. Sa'an nan yana haramta ga mai haila da mai biki, tare da abin da ya gabata muka nuna, azumi. Idan mace na tare da wannan jini ba ta azumi. To amma in Allah ya sa ta yi tsarki, wannan azumi za ta ci gaba da shi, sa'an nan wanda ya wuce ta kuma za ta biya, amma sallah ba za ta biya ba, an yafe mata. Me ya hikima haka? Malumma suka ce saboda kasancewan sallah da'iman ana maimaita shi dare da rana, akan haka zai wuyata a ga mace biyan shi. To amma shi wannan azumi daga shekara she shekara, akan haka wai hikiman da yasa za ta biya azumi kenan, amma ba za ta biya sallah ba. Kuma an yi bayani cewa wanda haka ya faru a kanta farko ita ce kakanmu Nana Hauwa. A lokacin da Allah ya saukar da su a duniya, sai ba ta taba ganin wannan jini na haila ba, sai gaba ɗaya wannan jini ya bakonce ta, sai ta nuna ma mijinta Annabi Adam ga abin da ta gani, yaya za ta yi da batun sallah? Sai Annabi Adam ya ce ta yi hakuri, in ya sadu da Ubangiji zai tambayi Ubangiji game da wannan lamari. Da Annabi Adam ya tambayi Ubangiji ga halin da matana take ciki, sai Allah ya ce ka nuna mata azumi sallan nan ta hajiye, kuma in ta yi tsarki na yafe mata, ba za ta biya ba. Sai ya zo ya nuna mata, sai ta tabbatar da wannan umarni da Allah ya yi mata. Ana nan kuma da ainihin wata na azuminsu ya kai, sai ga wannan jini ya zo mata, sai ta tambayi Annabi Adam, sai Annabi Adam ya yi hukunci da kansa, ya ce ta ajiye azumin. Da ya sadu da Ubangiji, sai Allah yana ce masa, da farko lokacin da ta ga jini, ka zo ka yi zance da mu, ka nemi izini gare mu, muka ce ta ajiye sallah, wato yanzu shine kai hukunci da kanka. To ka gaya mata in jinin nan ya yanke ta biya azumi. Maluma suka ce wannan shine hikima da ke cikin biyan azumi da mata masu haila suke yi. To bayan wannan kuma na daga cikin abin da ya haramta ga mai haila da mai biki, taki. Idan mace na tare da wanga jini, mijinta ba ya sadu da ita ba. To amma kamar yadda muka nuna a wancan sati, ya zo cikin ayan Alkur'ani Suratul Bakara, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: "Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce suna tambayan ka game da jinin haila, to ka gaya musu cewa wannan jini kazanta ne, don shi ku guji mata, kar ku sadu da su a cikin halin wannan jini. Amma idan ya dace sun yi tsalki, to ku sadu da su, ta ku zakke musu ta inda Ubangiji ya hore ku. Wannan shine ayan da ke tabbatar mana da cewa mace na cikin wannan jini, mijinta ba ya kusance ta ba. To amma maluma an halatta, kamar yadda zo cikin hadisi, za ka iya jin daɗi da matanka ta ko'ina, to amma sai dai ta farjinta ne ba za ka sake mata ba. Wallahu a'lam. Haka jumhurul fuqaha suka nuna, suka kafa hadisi, suka kafa hujja da hadisin nan na Anas, yadda Allah tabbata a gare shi, yana cewa, qala: "Innal yahuda kanu iza hadat al mar'a lam yu'akiluha wa lam yujami'uha." Wai Yahudawa sun kasance idan mace na tare da jinin haila ba su ci abinci da ita, haka ma ba su saduwa da ita.
Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan, sai aya ya sauka, wannan aya da muka karanta, wa yas'alunaka anil mahid, har ya zuwa ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan aya ya sauka, sai annabi ya ce, isna'u kulla shay'in illa al-jima', ku aikata komi da mata suna tare da jinin haila, sai dai saduwa da su ne ba kwa yi ba. Wannan shine ruwaya Ahmad da Muslim. To wannan shine jinin biki. Bayan wannan mun gama hudu da suke wajibai. In wannan jini ya yanke, mace za ta yi wanka. In mun zo ainihin wanka da yake na sunnoni, a ƙarshe wannan jini muka ce jahanaku, sauran na ƙarshe shine kufuru, kef. Ma'ana yana nufi izan kahuri Allah ya jefa mishi imani ya zo ya musulunta, shi ma zai yi wanka. Saboda hadisin Qais bin Asim, lokacin da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya yi wanka da ruwa wa sidrin da magariya. To wannan shine hujja na malumma da suke cewa wannan wanka shi ma yana cikin wanka da yake wajibi. Wannan wanka kuma in ya kasance abin da ke wajibta wanka ya gabace shi kenan na janaba. In mace kuma ya dace kamin ta musulunta ta yi haida ko wani haka, kamar yadda Malam Ibn Rushd yake cewa, wal kafiru murhu bil igtisali mahma ataka musliman fil hali, wa ghusluhu yakunu lil janaba wal mar'atu lil haidi wal isaba. Wai idan kahuri ya zo maka ya musulunta, ka hore shi ya yi wanka. Wannan wanka nashi zai kasance saboda janaba da ya gabace shi kamin ya musulunta. Haka mace kuma saboda haida da ya gabace ta, wal isaba, saboda kuma yana yiwuwa namiji ya tabe ta. Wannan shine dalilin wanka idan mutum ya shiga musulunci. In mun fita wannan, mun zo wanka hudu da suke sunnoni. Na farko, jama'u, juma'a. Idan mutum ya Allah ya sa ranar juma'a ya kai, ana bukatan ka yi wanka. Wannan wanka sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, gusulul juma'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wankan juma'a wajibi ne akan dukkan balagegge, ma'ana wajibi, wajibci kuma na sunna. To wannan shine jama'u. In mun fita wuri muka ce jama'u ya ja alifi, alifin ga ihram. Idan mutum Allah ya sa za ka je haji, in ka kai mikati makani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iyakance, ana bukatan kai wanka. Wannan wanka shi ma sunna ne. Haka ma mace za ta yi wannan wanka. Akwai hadisai da dama, to amma saboda muna so yau mu nuna yadda ake wankan nan, za mu tafi da karatunmu a gurguje. Amma akwai hadisi da ya tabbatar da wa'annan duka. A ƙarshe za mu nuna marja'inmu. Idan dan'uwa almajiri ka je ka bincika, za ka samu karin bayani, za ka ga wayannan hadisai. Sa'annan jama'u, mimun nan mait. Idan mutum ya mutu, shi ma za a mishi wanka. Wancan sati mun nuna akwai sabani cikin wannan wanka na mutuwa. Wasu sun ce wajibi ne, wasu sun ce sunna ne. Amma kasancewan shi wajibi shine zance wanda yake sahihi. Maluma sun ce wannan kasance a ce sunna ne, wannan zance ne wanda yake da'ifi. To amma wanda ya mutu a fagen yaki fi sabilillah, shi wannan haramun ne ma a yi mishi wanka. Ba wai an so ba ne, haramun ne shi a yi mishi wanka. Haka kuma da da aka yi barinsa, shi ma ba za a yi mishi wanka ba, sai dai in ya kai kwana ɗaya ɗaya 120, wata 3 kenan, wallahu a'lam. Jama'u ainu kuma Arafa. Idan ya dace za a je hawan Arafa, ana bukatar mutum ya yi wanka. Wannan wanka kuma sunna ne. In mun fita wannan, za mu zo hudu da suke mustahabbai. Muka ce adabasu ain na farko idani, sallan idi babba da karami. Shi kuma in ya kai mutum zaka je, ana bukatan ka yi wanka, ka yi tsafta, sa'annan ka tafi a sallan idi. Bayan wannan akwai dukhulu Makka, shiga Makka. In za ka je haji, za a shiga Makka, ana bukatar mutum ya yi wanka. Wannan wanka shi ma sunna ne. To bayan wannan wanka mustahabi ne, adabasu kenan. In mun zo wurin ba'un, shine ba'da gasilil mayyit. Bayan mutum ka yi ma gawa wanka, an so kai ma ka yi wanka, amma wannan wanka ba dole ba ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi yana cewa, man ghassala maitan falyagtasil wa man hamalahu falyatawadda. Wanda ya yi ma gawa wanka, shi ma ya yi wanka. Wanda kuma ya dauki gawan ya kai a makabarta, wanda duk ya taba gawan, a takaice, Falyatawadda, yayi alwala. Wasu maluma suka ce ana nufi ya wanke hannunsa. Ahmad da Nasa'i suka fidda wannan hadisi da Turmuzi. Turmuzi ya ce hadisi ne hasan, ko da yake an samu Ahmad ya ce wannan hadisi bai inganta ba, wallahu a'lam. Muka zo adabasu sin na ƙarshe, shine istihada. Mace na cikin jinin istihada, menene istihada? Wannan jini, jini ne na illa, jini ne na ciwo wanda yake fita daga mahaifar mace bayan zamanin haida, zamanin da mace take haila. Idan wannan jini ya kai kwanukan ya kai bai saya ba, yadda muka nuna ta kara kwana 3 kamar yadda muka nuna, ko 2 ko ɗayan nan, bayan shi jinin da ke zuwa shi ake ce ma jini na istihada. Wannan ciwo ne. Wannan jini yakan shuɗe ma mace har ya zuwa wani lokaci, kuma jinin nan ya saba da jinin haila. Shi wannan jini na istihada bai hana mace sallah, bai hana ta azumi, bai hana ta dukkan wani abin da haida yake hana mace. Idan mace ta kasance ba ta da al'ada, ma'ana ba ta san ainihin al'adan kwanuka na al'adanta ba, ko kuma a'a tana da al'ada amma ta manta zamanin al'adanta ko adadin kwanukan da take al'ada, to wannan jini na istihadan ga in ya zo mata tana da hali guda biyu. Na farko, ya zamo ta rabe tsakanin jini, ta san bambancin tsakanin jinin haila da ke zuwa mata da jinin biki, wai da jinin istihada. Masalan, ya dace jinin haila nan yana zuwa mata ja ne, jinin bikin nan, jinin istihadan nan kuma yana zuwa mata baki ne. To za ta rinka lura, za ta bar sallah lokacin da jini jan nan yake zuwa mata. Idan ta ga jini bakin ya soma zuwa, wannan za ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Wannan akan wanda take iya rarrabe jinin nan kenan. Idan kuma ya dace, hali na biyu kenan, in mace ba ta iya rabe jinin, ba ta san jinin haila ko jinin biki ba, to yanda za ta yi, za ta zauna kowane wata a galabiyan kwanukan haila, shine kwana 6 ko kwana 7. Kowane wata in ya zo za ta zauna kwana 6 ko kwana 7. Sannan bayan wannan kwanukan za ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azumi, ta aikata dukkan abin da haila yake hana ta. Wallahu a'lam. Ya kamata, yana zama wajibi ga mace mai istihada kowane sallah in ya zo ta yi alwala, ta yi sallah. Lokacin an so gare ta ta hada magrib da azafar da la'asar, haka kuma ta hada magrib da lisha. Wallahu a'lam. Mai istihada kuma ana bukatan ki rinka kiyayewa ƙwarai da'iman. In za ki yi sallah sai ki shige, ki shige yanda ko da wani jinin nan yana diga akan shigen nan ne, sai ki alwala kamar yadda muka nuna, ki yi sallah. To wannan shine wanka guda huɗu da yake mustahabi. A taƙaice mun nuna yanda wankan yake kenan guda 12. To wannan wanka da muka nuna, janaba ne, haida ne, wankan biki da wankan shiga musulunci, wankan juma'a, wankan idi, sa'annan da wankan harami, da wankan ainihin sayuwa Arafa, da wankan ainihin shiga Makka, da wankan istihada da muka nuna. Yaya ake wannan wanka? Ko da yake kafin mu nuna yadda ake wanka, dazu saboda tafiyarmu a gurguje mun bar wani zance a wurin ainihin wankan juma'a. Wankan juma'a da muka ce sunna ne, amma idan mutum ya zamo aikin da kake yi akwai karni a ciki ko wari, kai wankan juma'a wajibi ne a kanka, ba sunna ba. Kai wankan juma'a wajibi ne a kanka, kamar mai sai da nama ko mai sai da kifi ko makamancin wannan, kamar masu aikin fitin, ka yi aiki ainihin akwai dan wari-warin mai nan tare da kai, kai wajibi ne in za ka je juma'a ka yi wanka. Shi yasa akan haka masu zuwa masallacin juma'a tare da wari a yi ƙoƙari a kiyaye ku, wajibi ne wanka a kanku, wanda kake aikin da yake akwai wari a ciki ko a karni. Wallahu a'lam. To wankan nan za mu nuna yanda ake wanka. Na farko, idan mutum ka nemo ruwanka mai tsarki, kamar yanda kwanakin baya muka nuna irin ruwa da ake alwala da wanka da shi. In ka samo ruwan nan gwargwadon yadda zai ishe ka, In kuma za ka iya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka ne da sa'i, ma'ana mudun nan nashi mudunnabi 4. Alwala ne in zai yi da mudunnabi ɗaya, in ka iya wannan to, in baka iyawa ka debi ruwa gwargwadon yadda za ka yi ka kyautata wankan. In ka debo ruwa sai ka ce bismillah. Farko za ka ce bismillah. Bayan ka ce bismillah, sai ka wanke hannayenka biyu zuwa wuyan hannu so uku. Ka wanke wannan uku, ka wanke wannan uku, sa'an nan ka shigar da hannunka a cikin ruwan. Lokacin sai ka wanke farajinka, ma'ana za ka kama ruwa kenan. Abin da ya taba gangan jikinka wurin farajinka na najasan nan, za ka gusar da shi. Lokacin bayan ka gusar da wannan, yanzu za ka wanke hannun nan naka kuma so uku in ka gusar da kazantan ga. To bayan haka sai ka kama ruwa. Wurin kama ruwan nan za ka yi niyya, ka ce in wankan janaba ne, nawaitu guslal janabati raf'al hadasil asgar wal akbar. In ka ce raf'al hadasil akbar ya wadatar. Haka in wankan haila ne, nawaitu guslal haidati raf'al hadasil akbar. Wannan haka za ka yi niyyan lokacin da za ka kama ruwa. In ka yi niyya ka kama ruwa, sai ka yi alwala cikakke tun farko har ya zuwa a ƙarshe yadda ake alwala. Amma za ka yi alwallan nan ɗaya ɗaya ne, za ka wanke gabobinka. In ka yi alwallan, sa'an nan ka shigar da hannunka a cikin ruwa. In ka shigar da hannunka cikin ruwan, sai ka cire hannunka ba tare da ka kamfato ruwa ba, sai ka cuccuda gashinka, ka tabbatar da cewa ruwa ya shiga a cikin gashinka, ka cuccuda, ka cuccuda. Haka za ka yi shi ma so uku, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Khallilu sha'ra wanqul bashara fa inna tahta kulli sha'ratin janabatan." Wai ku ainihin sessefe gashinku wurin wanka, haka kuma fatan jikinku kuma ku salkaka shi, domin a ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Shi yasa sai ka cuccuda gashinka duka baki ɗaya. Bayan ka yi wannan, sa'an nan ka sa hannunka ka kamfato ruwa. In ka kamfato ruwa, za ka zuba a kanka kamfata uku. Haka za ka yi. Na farko, za ka sanya shi a gefe na dama, ka cuccuda. In ka cuccuda, sai ka sake diban ruwan kuma na biyu, ka zuba shi a gefen kanka na hagu, shi kuma ka cuccuda har ruwan nan ya kai cikin asalin gashinka. Na uku, sai ka kamfato ruwan kuma ka zuba tsakiyar kanka, shi ma ka cuccuda. Tare da wannan, kana farawa da cuccudawa da ainihin ta keya haka har ya zuwa wurin goshi. Yin haka yana da aminci ƙwarai daga ainihin mura mai tsanani. In mutum kana yin haka, mura mai tsanani ba ya kama ka ba. Amma zuba ruwa a kai gaba ɗaya ba tare da an cuccuda a farko ba, yana sababta ma mutum mura mai tsanani, shi sa a kiyaye. Wannan kamfata duka za ka haɗe kanka duka baki ɗaya ka cuccuda. To bayan wannan sai yin ramin kunne. Ba za ka karkatar da kunninka ne ka dura ruwan a ciki ba, a'a, za ka zuba ruwan a tafin hannun damanka ne, sai ka karkatar da kunninka a kai, ruwa ya shiga, ka goge, ka tabbatar da cewa ramin kunnin nan kan nan duka ruwa ya shiga a ciki. Bayan wannan sai kuma ka zo ta hagu kuma ka sanya ruwa a tafinka na hagu, ka karkatar da kunninka na hagu a kai, shi ma ruwa ya shiga ramin kunninka, ka goge. Haka fatan kunninka ciki da wajen shi duka, ka tabbatar da cewa duka ka cuccuda, ka goge shi yadda ruwa zai taba ko'ina, wani lum'a ba zai saura ba. Yin haka kuma, amma zuba ruwa a cikin kunninka gaba ɗaya, wannan yana cutar da ainihin majiyanka. Shi yasa yin haka yadda muka nuna shine mafi katari. To bayan ka yi wannan, za ka wanke kunninka ciki da waje duka baki ɗaya, don yin haka farilla ne wannan. Haka in ka yi da hagu, To bayan wannan sai ka wanke wuyanka, ka wanke shi ƙwarai yadda ya kamata. In ya dace wuyanka nan an samu wani munduwa-munduwa a wuyanka ya tattakura, ka yi ƙoƙari ka goge ko ta ina duka ruwa ya samu wurin nan. Bayan wannan za ka raba jikinka biyu, ka fara kwarara ruwa a sagin jikinka na dama. Daga sama za ka wanko har ya zuwa kugunka da bayanka. In ka gama na dama, sai ka curu ka zo ta hagu, daga sama har ya zuwa kugunka, ka wanke gaba da bayanka duka. In ka gama wurin, sai ka komo dama, ka kama daga kugu har ya zuwa tafin kafanka. Daga wurin kuma sai ka ciru ka komo hagu, ka wanke daga kugu kuma har ya zuwa tafin kafa. In ka ga dama kuma, wurin raba jikin nan, ka wanke daga sama har ya zuwa kugunka, dama da hagu duka baki ɗaya. Sa'an nan in ka gama, sai ka wanke daga kugunka kuma har ya zuwa tafin kafanka. Wannan a taƙaice yanda ake wankan nan kenan. Yanda ake wankan nan kenan shine wanka na janaba da haila da sauran wanda muka nuna. Tare da wannan duka, ka tabbatar da cewa gabobinka duka ruwa ya taba wurin nan, saboda gudun lum'a. In ka bar lum'a, wankanka bai yi ba. Abinda kake shakkun cewa ruwa bai samu wurin ba, sai ka sake taba ruwa, ka shafi wurin nan, ka goge shi yadda ya kamata. Yin haka wajibi ne. To mace, yaya mace kuma za ki wanka? Yadda muka nuna ga haka mace kuma za ta yi wanka. To amma mace in za ki yi wanka daga jinin haila ko jinin biki, ana bukatan lokacin da za ki yi wankan nan, na farko ki fara gusar da ainihin karni-karnin jinin nan da abin da yake yana tafiyar da karnin, shine kamar sabulu. Sai ki samu sabulu ki goge yadda ya kamata, ki ainihin tafiyar da wannan karni-karni na jinin nan. Bayan kin sa soso da sabulu kin goge, sai ki sa ruwa ki wanke. Bayan kin wanke, to yanzu sai ki wankan nan yanda muka nuna. In kin yi wankan nan kin kare kuma, ana buƙatar sai ki samu auduga da turare almiski ko dukan wani turare mai kanshi, ki diga akan audugan nan, sai ki bibiyi gurabun jinin nan da shi. A taƙaice wannan haka mace za ta yi wanka, saboda an samu hadisi daga Nana Aisha, yadda Allah ya tabbata a gare ta, cewa Asma'a yar Shakli ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wankan mai haila. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ta'khudhu ihdakunna ma'aha wa sidrataha fatutahhir wa tuhsinu tuhura, summa tasubbu ala ra'siha fatadluku dalkan shadida hatta yabluga shu'una ra'siha, summa tasubbu alaiha al-ma'a, summa ta'khudhu fursatan mumassakatan fatutahhiru biha." Wai dayanku zan za ta yi wanka na haila ko na biki, za ta nemi ruwanta da magariyanta. Wannan magariya saboda abu ne mai kanshi, saboda ta tafiyar da ainihin karnin jinin nan kamar yadda muka nuna. Shi yasa a wannan zamani za ki samu sabulu mai kamshi ya saya matsayin wannan. Sai ta, Annabi sallallahu alaihi ya ce sai ta kyautata salki da shi, sai ta zuba ruwa a kanta, ta cuccuda cuccudawa mai tsanani har ya kai ainihin kashiyan gashinta. Sa'an nan sai ta zuba ruwa a kansa. Sa'an nan sai ta samu ainihin auduga ko wani kyalle, ta zuba ainihin turare a kai, sai ta bibiyi, ta yi salki da shi. Annabi ce sai ta yi salki da shi. Sai wannan Asma ta ce: "Wa kaifa tutahhir biha? To ya manzon Allah, in ta samu wannan auduga da ka nuna da almiski, yaya za ta yi sarki da shi?" Sai Annabi ce: "Subhanallah, fatahiri biha, ke dai in kin samu haka ki sarki da shi." A wurin sai Nana Aisha sai ta jawo ta, sai ta nuna mata Annabi yana nufi in kin samu sai ki bibiyi asari, ki bibiyi gurabun jinin nan da shi. Nana Aisha ta nuna mata wannan. A wurin Nana Aisha take yabon matan Madina, tana cewa: "Ni'man nisa'u nisa'ul ansar, lam yamnahunna alhaya'u ala an yas'alna an amri dinihinna."
Wai kai, ina yabon matan Madina, madalla da matan Madina. Su matan Madina kunya bai hana su tambaya game da batun addininsu. To ka gani, ashe wannan yana nuna mana mace in ba ki sani ba, ki ƙoƙari ki tambaya. Haka kai ma dan uwa namiji, in baka sani ba, ka yi ƙoƙari ka tambaya. Kar ka ce kana jin kunya ko kina jin kunya wanda za ki je ki mishi tambaya. A'a, kunya mutum na tare da shi, ba yadda za a yi ya samu karatu. Kamar yadda masu hikima ke cewa, mimani la ya ta'allamani, wai mimun guda biyu ba su neman ilimi, ko sun nema ma ba su samu. Farko ya ce mutakabbir, mai girman kai, wa mustahayin, da mai kunya. Su biyun nan ba yadda za a yi su samu karatu, domin yana jin kunya ya tambaya, wannan kuma ga girman kai. To a taƙaice wannan shine yanda ake wanka. Falkarwa, wannan wanka da muka nuna shine wankan da ake yi ma jini, ake yi ma janaba, shine ake yi wa haila. Idan mace janaba ya same ki, sai kuma ga jinin haila, baki wanka ba tukun sai ga jinin haila, to za ki zauna, in wannan jini ya yanke, wanka biyu za ki yi ko wanka ɗaya? A'a, ba za ki yi wankan janaba in kin gama kuma ki ce za ki yi wankan haila ba. A'a, wanka ɗaya za ki yi, wanka ɗaya za ki yi. To amma niyya ne za ki yi niyya biyu. Sai ki ce nawaitu guslal janabati wal haidi, na yi niyyan wankan janaba da haila, raf'al hadasil akbar. Haka za a yi. Haka kuma shi wannan wanka, in mutum janaba na tare da kai kuma ga wankan juma'a, za ka iya yin wanka ɗaya, amma sai ka yi niyya biyu. Ya zamo ka ce nawaitu guslal janabati niyabatan anil juma'a, na yi niyyar wankan janaba, ya zamo kuma wannan wanka ya maye ma wankan juma'a. Haka kuma za ka yi in janaba na tare da kai da wankan idi, in ka yi niyyar wannan, amma ba wanka biyu za ka yi ba. Wannan shine a taƙaice niyya da za ka yi a wurin wanka. To sai dai cewa wannan wanka da muka nuna, shi wanka da muka ce wajibi ne, shine za ka fara yin niyya ya zamo ya maye ma wankan da yake sunna. Amma wankan sunna bai maye ma wankan da yake wajibi. Kamar ka ce za ka yi niyyan wankan juma'a, amma ya zama ya maye ma wankan haila, wannan baya inganta. A taƙaice wannan yanda ake wanka na musulunci kenan muka nuna, wallahu a'lam. A wurin wannan wanka a ƙarshe ana bukatan mutum gabobinka, akwai wasu wurare da yake mabuya ne wurin wankan nan, ka yi ƙoƙari ruwa ya shiga wurin. Ina ne wayan ga wurare? Sai mu zo zuwa ga babban malaminmu Ibn Rushd Labib, mu ji abin da ya faɗi muna game da wayannan wurare. Yana cewa wa tabi'an makhabi'an birrifqi tahtal janahain wa tahtal halqi, wai ka bibiyi mabuya sannu sannu, duk inda yake ya buya a cikin jikinka ka bibiye shi da ruwa. Ina she fara cewa tahtal janahaini, a ƙarƙashin hammatanka guda biyu ka yi ƙoƙari ka goge. Sa'an nan wa tahtal halki, da ƙarƙashin makogoronka duka ka yi ƙoƙari ka goge yadda za a yi duka ruwa ya shiga wurin. Sa'an nan ya ce wa surratan umqan wa gumkan wa dubur istarhihi fi ghaslihi wala tasir. Haka cibiyanka kuma da faɗin shi da zurfin shi, ka yi ƙoƙari ka sa yasanka a ciki ka goge yadda ruwa zai samu. Haka wa dubur, duburanka kuma istarhihi, ka sassauko da duburanka ka goge sosai a wurin wanke shi, kar ka matse shi, wala tasir, kar ka matse duburanka. Li'anna makharajaka fil janaba min jumlatil makhabi al ghayyaba, wai saboda mafitanka guda biyu wurin janaba yana daga cikin tattaran mabuya wanda suke ya ɓoye ƙwarai, ya faku. In ba ka bibiye shi da ruwa ba, za ka yi wanka ka kare ka je wankan ka bai yi ba. Haka malam ya ci gaba da cewa tahta rukbataika zaka makhba'u. Haka a ƙarƙashin rukbataika, gwiwowinka biyu, cikin gwiwowinka nan ka yi ƙoƙari ka goge yanda zai gogu sosai, yanda ba za ka bar wani luma'a ba. Wannan ma mabuya ne.
Haka wa misluhu rufgu kazaka yatba'u. Haka kuma ar-rufgu shine cikin cinyanka nan, ka yi ƙoƙari ka goge yadda ya kamata. Wasu maluma suka ce a'a, tsakanin duburanka da ainihin gabanka, abin da yake tsakanin, ka yi ƙoƙari ka goge sosai ruwa ya shiga a wurin. Malam ya ce muna, wattabi'il aqiba wal urquba wa asfalar rijlaini kul wujuba. Ya ce ka bibi al aqiba, shine dundunniyanka ko duddugen kafanka, ka yi ƙoƙari ka bibiye shi duka ruwa ya samu. Wal urquba, haka kuma da yake abin da yake ya takura a ainihin saman duddugen kafanka nan, ka yi ƙoƙari da ramin nan duka, ka yi ƙoƙari ruwa ya shiga a ciki. Wa asfalar rijlain, haka kuma da kasan tafin kafanka, ka yi ƙoƙari ruwa ya shiga wurin. Ya ce wannan wajibi ne. Malam ya ce muna, wal fakhaza ihfaz ra'sahu wa uqda. Haka cinya, ka kiyaye kan na cinyanka, shine abin da ke tsakanin cinyanka da cikinka, ka yi ƙoƙari ka wanke shi yadda ya kamata, ka cuccuda. Ya ce wa uqda, haka kullin nan na ainihin cinyanka, shi ma ka yi ƙoƙari, abin da yake tsakanin shi da ciki kenan, ka yi ƙoƙari. Wa baina aliyataika, haka da tsakanin duwawunka guda biyu, ka yi ƙoƙari ka sa hannunka ka goge sosai. Wa hiyal maq'ada, in baka sani mai ita ce mazauninka, ka yi ƙoƙari ka goge yadda ya kamata. Malam ya ce muna, wa tabi'i shukuka wal a'kana wa tabi'an ma ghara haisu kana. Ka bibiyi faso, in ya dace kafafunka duka ya faffashe, ka yi ƙoƙari ka bibiye shi yadda za a yi ramukan nan duka ruwa ya shiga ciki. Wal a'kana, haka kuma da ainihin nade-nade nan na cikinka, saboda kiba, in mutum ya dace kai mai kiba ne, to cikinka nan inda ya nannadun nan duka, ka yi ƙoƙari ka bibiye shi ruwa ya shiga a wurin. Wa tabi'an ma gara, malam ya ce ka bibiyi duk abin da ya kogonta, yake ya shishige a ciki duka, ka bibiye shi duk inda ya kasance. Wa in yakun fi fi'lihi mashaqqa, in ya kasance a cikin aikata haka akwai kunci, fa ummahu bil ma, to ka hade shi da ruwa, wadluk fauka, sai ka cuccuda saman shi. Malam ya ce muna, wamsah simakhal uzni fa huwa sunna, wai ka shafi ramin nan na kunnuwa, don yin haka sunna ne. Wa ma ala simakha faghsilanna, abin da yake sama da ramin kunnuwanka, fatan kunni kenan, ka yi ƙoƙari shi ka wanke shi yadda ya kamata. Wa khallilil lihiyata wal asabi'a, malam ya ce ka sassefe allihiyata, gemanyanka duka ya samu ruwa, komin kaurin gashin geminka, ka yi ƙoƙari ka sassefe har ruwa ya kai ya taba fatanka. Wal asabi'a, yasunka duka, ka yi ƙoƙari tsakiyar nan duka ka goggoge shi yanda ya kamata, ka cuccuda duka ruwa ya samu wurin saboda gudun lum'a. Wa uqdal anamili igsil tabi'a, haka kullin nan na kwarin yasanka duka ka yi ƙoƙari ka wanwanke yanda ya kamata. Wal kaffu bil kaffi kazaka yugsalu, malam ya ce tafi da tafi haka ake wankewa. In za ka wanke tafinka, ka haɗa tafinka da tafi, ka goge shi yanda ya kamata, wannan ya shiga ma wannan, ka goge yanda ake buƙata, yanda wani lum'a bai zai saura ba. Fi halati takhalili, a halin nan na sessefewa, au munfasila, ko kuma ka rarrabe shi, ka wanke wannan tafi, sa'an nan ka zo ka wanke wannan tafi. Malam ya ce, wa wasahul azfari in taraktahu fama alayka harajun aw ziltahu. Ainihin wasahul azfar, daudan nan na hakaifunka, in ka ga dama ka bar shi, fama alayka harajun, ba ka da laifi. Maluma su yi saɓani wanda ba zai yi mu kawo ba. Wannan ra'ayi kenan na Ibnul Kasim. In ka bar ainihin dauda da ke cikin hakaifunka, wannan ba komi. In kuma ka ga dama ka gusar da shi, ba komi. In za ka gusar da shi, ya za ka yi? Wa jama'a ru'usaha bi nahwil kaffi, wai ka hada kan ainihin yasunkan nan a tsakiyan tafinka. Wagsil, sai ka wanke. In ka hada tsakiyan tafinka duka, sai ka gogoge haka, daudan nan ya fita a cikin sauƙi. Fa inna ghasla zaka yakfi, domin wankewa yin haka ya wadatar. Wa harrikil khatama fi igtisalik, ka momotsa zobenka a wurin wanka. Wal khursa, haka abin kunni, mace mai abin kunni, ki yi ƙoƙari ki momotsa abin kunni, domin ramin abin kunni na shi ma mabuya ne. Ki yi ƙoƙari yanda ruwa Zai shiga a wuri. Wasiwara haka munduwa, abin hannu, shi ma wurin wanka ki ƙoƙari ki momotsa shi yanda ruwa zai taba fatan jikinki, shi ma haka zaki. Ya ce wannan duka wa hafaz ra'akallahu zalma khabi'a li'annaha lituhri kattawabi. Wai kai ƙoƙari ka kiyaye wayan ga mabuya, Allah ya kiyaye ka. To amma mace wurin wanka ba za ki kwance kisonki ba matukan ruwa ya kai cikin asalin gashinki, ya kai ya taba fatanki. Ba wajibi ne ki kwance gashinki ba, saboda an samu hadisi haka. Wata mace ɗaya daga cikin mata nan ta tambayi Annabi sallam, wani ruwa ka ce Umu Salma ta ce: "Inni imra'atun ashuddu sha'ar ra'si, afa ankuduha inda gasilil janaba?" Wani ruwa aka ce wal haid. Wani mace ce, ina tanke gashi na, ina yin kiso matuka, in zai wankan janaba ko haila na warware? Annabi ya ce: "A'a, innama yakfiki an tasiya ala ra'siki salasa hasayat." Ya ishe ki ki zuba ruwa kanki so uku ki gogoge. Wannan a taƙaice shine abin da za mu iya kawowa game da wanka. Idan abin da yake dan uwa almajiri ka fahimci wani abin da yake na karkacewa ne, to la sama Allah. In kuma kana neman kari ne, to ga marjayinmu, za ka je ka duba wannan littattafai. Shine muka dubo muka fi da wannan zantukoki tun wancan sati, za ka samu karin bayani. Na farko, Addurrul Bahiya ala Kitab al-Akhdari, sharhin Akhdari kenan. Sa'an nan Hashiyatu Shaykh Ali al-Adawi, shi kuma sharhin Muqaddimatul Izziya. Sa'an nan da Sa'adatun Nashi'in. Sa'an nan na huɗu, Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram. Na biyar, Al-Fiqhul Wadih. Na shida, Alfiqhu ala al-Mazahib al-Arba. Na bakwai, Ad-Durr Thamin wal Mawrid al-Ma'in, sharhin Ibnu Ashir. Na takwas, Khutatu Sadad wa Rushd, sharhin Muqaddimatu Ibn Rushd. Na tara, Nafayisul Ibr, in ka duba ciki shi ma zaka samu bayani. Na 10, Hashiyatu Safti, sharhin Ashmawi. Na 11, Asharu Sagir, sharhin littafin na Akrabul Masalik. A taƙaice inda muka fito muka fidda wayannan zantukoki kenan. Don wa almajiri, in ka duba za ka samu karin bayani. In kuma Allah ya sa ka duba ka ga wani kaucewa cikin bayaninmu, sai mu baka haƙuri da cewa wa in tajid fihi aiban fasuddal khalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Wa akhir da'wana an alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ƙwarai ƙwarai da malaminmu a Sheikh Muhammad Iklil Sa'id Sisi da irin bayani da kai mana. Kusan mai sauraro ka gade littattafai kusan 10. To Allah ya kara hazaka, Allah ya taimake mu da masu da'awa baki ɗaya. Alhamdulillah cikin.